Wannan ne bidiyo na biyu yadda za ka yi amfani da ChatGPT ka ƙirƙiri kowane irin bidiyo kake so, ko kuma kowane irin photo kake so, ko invitation, ko wani abu makamancin haka. Don haka ku biyo mu cikin bidiyon mu gani ta yadda za mu iya aikatawa kai tsaye ba tare da shan wahala wani koyo ko wani abu ba. Mu je cikin bidiyon. Ok, so za ka ɗauko hotonka, sa'annan ka yi pasting ɗin ainihin rubutun da za a ji muku a description ɗin, ka yi pasting ɗin shi, ka duba da kyau idan akwai abin da za ka canza. In ka karanta shi da kyau ka gani ba wani abu da za ka canza daga ciki, sai ka cire wannan rubutun na sama wanda nake cirewa a yanzu. In ka gama cire shi, sai ka cire wannan space ɗin gaba ɗayan shi, ka danna, sai ka tura. So in ka tura, za ka jira shi saboda yana ɗan ɗaukar lokaci kafin ya gama generating. So za ka ɗan jira shi ya gama exporting ɗin ne saboda yana ɗan ɗaukar lokaci kafin ya buɗe. So in ka jira shi ya buɗe ma, za ka ga ainihin hoton da ya baka, ma'ana ainihin abin da ka rubuta mai, za ka ga abin da ya baka result ɗin gaba ɗaya, da shi ne za ka yi amfani. So sai mu ƙara jira yana uploading, sai mu ƙara komawa mu gani result ɗin da ya baka mu, ainihin hoton da muka nema shi ne ya ba su ko saɓanin haka. Yauwa, ga result ɗin abin da muka nema. So it depend ga abin da kake buƙata ya yi ma. So mu wannan hoton ne muke buƙata ya yi mana saboda mun ɗau misali ne, kamar misali ne muka ba su muka ɗau, shi yasa muka nemo wannan prompt.